الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. ذلك إليك وما كنت لديهم إذا أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وكأين من آية في السماوات وهم عنها معرضون. لا يؤمن أكثرهم بالله إلا أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو وهم لا يشعرون. في سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن سبحان الله وما أنا من المشركين. صدق الله العظيم.
فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana Kanawan Dabo birni ko? Shata ya ce mai mata na wannan ƙungiya a Sheikh Dr. Muhammad Kabir da shi Distinguished Honorable Amaryan tana birnin Paris can ƙasa don ya nuna musu da shi aka yi wannan ɗaurin auren a masallaci. Babban sakatare ya ce Deputy Sale tashi, aikin da yake saboda Allah, Allah ya yarda da shi. Sai kaga al'umma sun akwai na harshen Yorubanci. Bayan nan muku in Allah ya yarda ga Deputy Sale baya nan, amma wannan ya nuna al'ummanmu akwai bukatan su tashi. Wayannan tashoshi da aka buɗe ta ko'ina ana isa da saƙon Allah subhanahu wata'ala, tun daga Sunna TV aka samar da Manara TV, ga Wisal Hausa, an waye gari ga waɗansu tashoshi, ga na Albani, sannan ga Ƙausain, sannan ga wanne Africa TV, har ma waɗanda suke cewa da ba Manara ƙarya ne da sauransu, su ma sun yi nasu ko? Kowa kenan duk wanda kaga ya biyo baya ya zo ya sanya satellite yana bayani.
بالحسنة فله عشر أمثال.
Ya zo da kyakkyawan aiki, saboda haka sai an ninka mishi sau 10 ya samu ainihin wato sakamakon zuwa da alkhairin da ya zo da shi. Saboda haka wayannan gidajen talabijin har yanzu muna ta ƙoƙarin kuma ya za a yi a wata baƙa da za ta haɗa dukkan wayannan gidajen talabijin da suke magana da harshe na Hausa kuma suke yaɗa ainihin wato sunna, saboda akwai ƙalubale da yawa na 'yan Shi'a, ƙalubale na bidiyoyi, ƙalubale na shirka.
Ƙalubale na abubuwa iri-iri. To ya kamata wayannan gidajen talabijin su riƙa haɗuwa lokaci zuwa lokaci a tsara tsare-tsaren gidajen da kake samu a Sunna TV. Idan ka zo Manara TV, sai ka ɗan daga ciki a Sunna TV. In ka zo zuwa Wisal, sai ka ga ka rasa wasu abubuwa da kake gani a sai ka samu kowanne da irin nau'in abin da kake iya samu. Saƙonni don ƙoƙarin nuna wa al'umma matsayin mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Babban jagoran abin da dukkan gidajen talabijin ke ƙoƙarin nunawa shi wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا.
Sannan?
وبالوالدين إحسانا.
Sannan?
وبذي القرب واليتامى والمساكين الجنب.
Yaya?
والجار ذي القرب الجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
Yaya?
إن الله لا فخورا.
Babban abin da wayannan gidajen suke so su ci. Sannan wayannan gidajen talabijin suna karantar da mu wabil walidaini ihsana. Iyaye ne a Lagos. Muna wa'azi tare da Sheikh Kabiru Gombe, ya ce ina so in ja hankalinku. Tsakaninsa da iyayensa ta yiwu akwai wanda ya yi shekara guda bai kai ziyara wa iyayen shi ba. Akwai wanda suka tattara kayansu daga Lagos, wani washe gari ya ce wallahi dole in koma in je. A irin wannan wuri da muke sauraro, masu kallon wa'azin ta yiwu ba su wuce mutum 1,000 ko 2,000 ko 3,000 ba. Amma yanzu idan aka ɗaya ne ko biyu ko uku, wani ma za ka samu a masallaci masu sauraron 300. Amma da zaran an sanya a gidan talabijin, yanzu adadin masu kallon TV nawa ne? Allah san yanzu ba ma talabijin ba, a hannunka kana tafiya a handset ɗinka kana kallon irin abin da ke faruwa a kowane tashoshi. Wani shekara aka yi sharrance-sharrance, wai Malam Kabiru Gombe ya yi wa'azi akan wani da ɗazu yake ambatawa, wanda da yawa daga cikin al'umma ba san su ba sai ta hanyar gidajen talabijin. Mun tako daga Arfa an dawo Mina, muna tafiya an gaji. Muna neman ruwa za mu saya, irin ruwan da 'yan tikarinmu da suke sayarwa. Dama bayan hanyoyin isar da saƙonni, ita kanta Manara TV. Saboda me? Mara ya sha mene? Saboda haka, ai, wai wannan a nuna maka tasirin tashoshi na wa'azi, tasirin social media wurin isar da saƙo ga maluma na addini. Yawa ba san yadda ƙa'idan wato kasuwa ma yake ba. Wani ma bai san meye bambancin riba da riba ba. Ta ran nan muna magana da wata dottijiya cikin manyan mata a ƙasar nan, matan make koyo, akwai kuma waɗanda sun yi nisa. Kenan kaga Allah kaɗai ta wayannan kafafe na wato wa'azi da karantarwa. Don haka ina fata mu ƙara inganta wayannan tashoshi, mu tsaya, mu ƙara sauraro, mu kuma yi addu'o'i na alkhairi ga wayannan bayin Allah su duka. Allah ya sanya musu albarka mai yawa.
Kuma Allah ya ba mu ikon haɗa kawunan al'ummanmu ta hanyar wannan sannan bayan nan da kuma ƙara ƙarfafawa da sanin matsayi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Bayan mun kaɗaita Allah, ina fata Allah muke roƙo ya kawo mana sauƙi da sassauci na lamura a wannan ƙasa tamu. Masu mulki ko masu hali, to su gaya musu halin da ake ciki yayin da kuke gana wannan. Qur'ani ya ce la khaira fi kasirin min najwahum.
لا خير في كثير من نجواهم إلا من أو إصلاح بين الناس.
Wa man yaf'al dhalika.
ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
To man yushaqiqi rasula fa.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونسله جهنم.
Me za a yi? Sannan Allah madaukakin sarki ya gwada mana la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Mafi yawan ganawa da kuke yi babu alkhairi cikinsa sai in ganawan ya ɗauki umarni da yin sadaka. Saboda haka akwai bukatan a yawaita yin sadaka cikin al'umma. Sadaka na maganin bala'i, sadaka na maganin masifa, sadaka na maganin tashin hankali. Mu yi ta istighfari kuma ana sadaka. Mawadata suna ba da sadaka mafi yawa. Wani hali bayan babu abincin, sannan kuɗin da za a sayi abincin kuma babu shi na gobe da ba. To kar mu manta wannan ma na domin Allah maɗaukakin sarki shi ke riƙe da dukkan tattalin arziki da dukkan taskoki. In mun yi istighfari, mun tuba, mun gyara, daga mu har shugabanninmu, shugabannin ƙasa, masu mulki da mawa, Allah ka kawo ta ƙasa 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 ƙasa, ka ɗaga mana darajar kuɗinmu ya Allah, ka sa mana matsalan tsaro, Allah ka kawo mana sauƙinsa, Allah ka kawo mana sauƙinsa, Allah ka
Shugaba, Allah ya saka da alkhairi. Sanarwa, akwai wa'azi.